Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabta Ta kashi na 47. Asad is someone da za ta iya cewa ba ta taɓa iya tantance yanayin fushin shi ba, fuskan shi ba, but yau za ta iya fassara abin da ta gani a idanun shi da fear. Sosai jikin shi ya hau bari yana kallon ta yadda take kuka tsaye a gaban shi. Tana bubbuga lafiyayyun kafanta a ƙasa cike da rigima. Gyaɗa kai yayi a hankali yayi wajen wayarta da ya jefa da bango, daga ɗaga ta ganin ta rotse a baya da gaba, amma screen ɗin na haske still, yasa ya tattaka wayan kamar ba kuɗi yasa ya saye ta ba. Sai da ya ga screen ɗin ya daina haske sannan ya ɗago ya juyo ya kalle ta. Har lokacin kuka take tana kallon shi kamar ba Du'a ɗin da ke tsoron shi ba. Ya wuce ya buɗe ƙofa ya fice. Ci gaba da kukan ta tana shafa wuyanta, sannan a hankali ta hau kan gado tana share fuskarta tana mamaki, dama za ta iya, dama ashe za ta iya. Abin ya bala'in bata mamaki. Sai kuma a hankali ta kalli wayarta, tana cikin waya da ya Ahmad ɗazun nan fa. Grandma ta shigo ta karɓi nambar shi daga hannun grandma ta kira shi, kuma ganin Asad ya sa duk ta yi abubuwan nan. Wani kalan murmushi ta saki, sannan a hankali ta lumshe idanunta tana jiran gobe ta yi ta ba Rahima labari. A ɓangaren Asad kuma, wasa-wasa har ƙarfe 3 bacci ya kasa kwashe shi. Sosai gaban shi yake yankewa yana faɗuwa. To a ina ta sami saurayin da take waya da shi? Waye shi? Bai son ya yi tunanin Sharif ne, don ya san ba shi bane batun daga ranar da aka ɗaura auren sai ma daina kula Du'a. To waye? Yanda abin yake damunsa ma ya sanya ji kanshi ya soma sarawa sosai. Bai ma so ya yi imagining abin da ya hana a yi bikin nan a kai ta gidan shi, how he has waited for that day. Yanzu da opportunity ya zo, Ami da kanta ta zo ana lallashin shi kan ya yarda. This girl want to fuck it all of him. Wasa wasa har asuba Asad bai rintsa ba. Kan shi na wani irin mugun ciwo. Kun san fitinannen yara da suka saba fitinan mutane, randa su aka fitine su ba su iya handling abin ba. Sosai zazzaɓi na neman rufe Asad don ya ma kasa tashi ya je sallah asuba. Bayan Sharif ya shigo gidan daga masallaci ne da shi ma ya makara, shi ya sanya bai ma lura da Asad bai tafi ba. Ɗakin shi straight ya wuce ganin bai gan shi a mosque ba. A hankali ya buɗe ƙofar ganin Asad zaune kan gado da singlet ya kama kan shi ya riƙe da hannu, ya sa da wani irin sauri ya cikin ɗakin, hannun shi ya kai ya taɓa wuyan shi. Jin zafi ya sa da sauri ya kalle shi ya ce, "Asad, baka da lafiya ne? Subhanallahi, me ke damun ka?" Da hannun shi ya nuna mai kan shi, hakan ya sa Sharif ya ce, "Sannu, tashi ka lallaɓa kai sallah, sai ka faɗa mini maganin da zan siyo maka." Ya magana yana ɗaga shi, da ƙyar ya iya miƙewa tsaye, ya ɗan buɗe idanun shi kaɗan, sai kawai duhu. Daga nan bai sake sanin inda kanshi yake ba. A hankali yake buɗe idanun shi kaɗan kaɗan kafin ya ma buɗe su duka. Dad ɗin shi ya gani kusa da shi ya riƙe hannun shi cike da damuwa. Sai ammin shi zaune a gefen dad ɗin, ta buga tagumi tana kallon shi, idanunta sun yi ja sosai. Sai Sharif da ke tsaye tare da likita yana mai magana. Sai Anti Turai da su Rahima, gabaki ɗayansu babu wanda ya lura da ya ma farka. Motsin da ya ne ya sa Daddy ya tashi da sauri, kanshi yana shafa soft coil gashin shi ya ce, "Son, are you wake up? Can you hear me?" Da sauri dokta da ke tare da Asad ya zo kan shi ya taɓa kan shi, sannan ya ce, "Asad, can you hear me?" Buɗe idanun shi duka ya kalle su, sannan ya yi yunƙurin tashi zaune ya ce, "I am fine. Me yasa kai mini fixing drip?" Da sauri Dad ya tare shi, shi ma ya tsaya yayi jim kan shi ya sara. Dad ya ce, "Please son, don't be disturbing. Kaka disturbing ɗin kanka na bala'in ciwo. Doctor ya ce you need to rest, stress ya maka yawa ne." Ya tsina fuska ya juyar da kanshi, shi fa bai so a taru ana kallon shi sabida yana ɗan ciwon kai. Ran shi a ɓace ce, "Dad, to ku tafi please, ni ku bar ni Da doctor kun cika min ɗaki. Those children should get out. Murmushi Rahima ta kwafa ta ja su Mariya duk suka fice. Anti Turai ta balla mai harara ta ce, "Ai da baka so a ga kana rashin lafiya, da baka so ga ana kana rashin lafiya, da baka so me ba mutane, da baka so ne so me ma mutane ba saboda dan ciwon kai. Lazy man, sai uban wearing strong man's face. Ciwon kai ya sa ya some." Ta wuce abinta. Juyowa da juyo kai Asad ya kalli Dad, ya ga yayi murmushi, ya ce, Ya yi ya haƙuri, ya haƙuri, ya za ka yi? She is your aunt." Ɗauke kai yayi cike da fushi. Dad ya tashi ya kalli Ami ya ce, "Zo ki ga mu je, tun da ɗanki kunya yake mu gan shi bai da lafiya." A hankali ta tashi tana kallon Asad ɗin da ya juya masu baya. Suka wuce suka tafi. Sannan Sharif ya kalli dokta ɗin ya ce, "Bari na baka wuri ka yi magana da patient ɗinka." "Please Jabir, kama abokinka faɗa, ka dai ga irin halin shi ko." Ya wuce ya fita tare da rufo musu ƙofar, ya sauka ya fice don ya je ya ɗebo mai abinci tun da ya farka. A bakin gadon Jabir ya zauna, wanda tare suka yi school da Asad ɗin, abokin shi ne a school. Da yake Asad bai iya keeping friend ba, shi ya sanya they are not that close. A hankali ya ce, "You can turn around and now I am the only one a ɗakin, let's talk." A hankali ya juya ya kalle shi ya ce, "Hope baka faɗa musu abin da ke damuna ba." A hankali Jabir ya ce, "So ka san abin da ke damun ka, Asad?" Ya tsina fuska ya cike da mamaki. Jabir ya ce, "Asad, wai har yanzu kana nan da halin nan? Anyway, that aside, ka je kai aure, kar family ka da ka dake mugun so, ka je kai aure, kai family ɗinka da kake mugun son ɗin nan, wata rana su wayi gari su ga gawanka a ɗaki. Banda haka, anything da zai saka damuwa kuke, anything da kake saka damuwa, baka damu ka guje shi ba. Damuwa na tada ka, tada ka kuma na sakin maka bala'in migraine." Ya tsina fuska ya ce, "Na riga na yi aure already, so it is not a big deal. I can handle it. Kawai ka ce musu ciwon kai ne." Gyaɗa mai kai yayi, sannan ya ciro wasu magungunan daga aljihu ya miƙa mai ya ce, "Da Sharif ya kira ni na zo na duba ka, sai da na ƙara fita I got these drugs for you. Ban ba shi ba don zai iya ganewa. So ka dinga sha, and about any matsala da damuwa da abin da zai tayar maka da hankali, please." Gyaɗa mai kai yayi a hankali ya karɓi maganin ya ce, "Thanks." Sallama dokta ya mai, sannan ya wuce ya tafi. Lallaɓawa ya tashi yana tafiya a hankali ya shiga bayi. Alwala ya ɗauro ya zo ya yi sallan, sannan ya kwanta. Sharif ya kawo mai abinci ya ci kaɗan. Wasa-wasa yau 2 weeks da kwana 6 kenan Du'a bata ƙara sa shi a ido ba. Duk da grandma ta ce mata bai da lafiya. Rahima ma da kullum sai ta zo ta gaya mata bai da lafiya ne, amma ya warke ya koma office. Gashi ya ƙara komar da ita square one, bata da waya kuma. Tuni kafarta ya warke, an ci gaba da mata gyara na ban mamaki. Grandma sai shirin biki take yi gadan-gadan. Ita ce uwa, ita kuma ce uba wajen Du'a. Ko sau ɗaya bata taɓa kira Abba ta ce mai ya kawo kuɗi ta siya mata kaza ba. Ta dai kira su a matsayin su na iyayenta, ta gaya musu an yi fixing ranar biki, ta faɗi musu ranar, amma ita ke komai. Alhamdulillah tana da kuɗinta, sannan ɗanta Muhammadu yayan mami ya ƙara aiko mata da millions ta yi hidimar biki, sannan shi da matar shi da yaran shi duk za su zo. Habawa, zo ka ga shiri, har fentin gidanta ake sake yi, za ta aurar da jika. Du'a wani sheƙi take, ga ƙamshi kamar ba gobe. Magungunan ko ƙara mata ƙiba suke yi oho, amma har wani cika take yi tana ƙarawa fatar ta ya ƙara laushi da haske. Sai idanunta ne da suka yi zuru-zuru. Ita fa ba ma wai zigin Rahima ba, ko ba ta, Allah ya san ba ta son auren nan. To auren wayo ne, ba aure ba aure ba. Gashi bata ƙarasa ya Asad ɗin a ido ba, kuma bata da waya. Sosai grandma ke sa girki kuma alhamdulillahi ba laifi, ta dan iya sosai. Duk wanda zai shigo estate ɗin nan sai ya san akwai babban biki da za a yi, saboda yanda har estate ɗin an gyara. Yau duka duka bikin saura kwana 6. Yau tun safe Rahima da Mariya suka zo suka ɗauke ta, banda Anisa. Rabanta da ta ga Anisa har ta manta, abin ma na bata mamaki. Grandma ba su hana su fita da itan ba, don al'ada idan Za a kawo akwati amarya ta gudu take yi daga gida. Mota suka shiga, Rahima ce ta ja suka fita shagon Hudayya Fitin. Suna shagon wajajen 1 wayar Rahima ta yi ringing. Ɗaukar wayan ta yi, daga yanda take amsa wayan a natse duk suke kallonta. Sai kuma a hankali ta miƙa ma Du'a wayan. Kallonta ta yi tana ware ido ta ce, "Waye?" Da baki ta mata alamu da ya Asad ne. A hankali ta karɓi wayan ta sa a kunne, murya can ƙasa ta ce, "Hello." Cikin kakkausar murya ya ce, "Did I give you permission to go out?" Dan faɗuwa gabanta ya ta rasa wani kalar shakkan ya Asad take da ko magana ya mata sai gabanta ya faɗi saboda muryar shi. Kasa amsa mashi ta yi cike da ɓata rai. Ya ce, "Come out, ina parking space." A hankali ta zare wayan daga kunnenta ta miƙa ma Rahima looking sad. Katse wayar Rahima ta kalle ta ta ce, "Me ya ce?" A hankali ta ce, Ina ya ce yana ƙasa wajen parking, na same shi a wurin." Ta yi magana ko kallon fuskar ta babu alamun farin ciki. Murmushi Rahima ta ce, "Tashi ki je, kar ki ji tsoro, ki ƙara mai maganan nan har da wanda na gaya miki jiya." Kallon Rahima Mariya ta yi tana mamaki, wani magana? Tashi a hankali Du'a ta yi ta ɗauki ƙaramin gyalenta ta yafa don kan doguwar doguwar riga atamfar da ta saka blue da ya mata cas a jikinta. Ko giran ma hayaniyan da ya cika kanta ne da sai ta hana ta fitar da shi, ta sa ta sa a baya don ba ta barin ta fita da kaya haka saboda yanda suke nuna suranta. Tun daga sama ta hango shi a parking space ɗaya ya saka wani farin yadi jumper, ya yi wani irin kyau. Bakin shi na ƙyalli, lips ɗin shi sun yi pink sosai, gashin kan shi sun yi coiling sosai suna ƙyalli a rana. A idanun shi ya sanya baƙin glasses, ya yi folding hand ɗin shi a ƙirjin shi kamar wani soja. Turo baki ta tana tafiya a hankali, rabon da ta saka shi a idanunta har ta manta tun ranar nan. Haka ne bai da lafiya bai rame ba, sai ma wani kyau da ya ƙara. Buɗe ƙofa ta ta fito tana tafiya a hankali. Tunda ta fito yake kallon ta cikin baƙin glasses ɗin idanun shi ya yi masifan ɓaci. Gabaki ɗayan surarta ana gani, gashi dogon rigar yi mata bala'in kyau. Ɗan gyalen da ta yafa kusan rabin gaban gashinta ya buɗe da yake a tsefe. An mata packing ɗinsu, yana ganin jelan gashin daga ta bayanta. Ka ganta za ka ɗauka wata 'yar shugaban ƙasa ce. Security wajen sai sata kallonta suke, ita ba ma ta san suna yi ba. Sai dun faro shi take yi tana tafiya a hankali. Ganin tana tafiyan kamar ba za ta yi ba, mazan na kallon bayanta ya sa ya wani taho da sauri. Tsayawa ta yi jikinta na rawa. Hannun shi ya sa ya wani fisgota ya shiga bayanta, sannan ya kalli security ya ce, "You are about to lose tunda matan mutane kake kallo, stupid goat." Da sauri security ya ɗauke kallon shi gefe ya wuce da sauri ya shiga ciki, jikin shi na rawa. Ba tare da Asad ya kalle ta ba ya wani ja hannunta gaban motar ya buɗe ya tura ta ta zauna, sannan ya tsaya akan ta. Dukan motan yayi da hannun shi cikin fushi ya ce, "Are you mad da zaki fito haka half naked, eh?" Ya sake buga hannun shi ambatan a motar da ya sa ta rintse idonta a tsorace, ta rasa me taima mutumin nan. Shi dai ya mata faɗa ya ji daɗi. Mai da kofan ya rufe da ƙarfi da ya ƙara ta ƙara firgita, sannan ya zagayo ya dawo mazaunin direba ya zauna. Ya tada motan ya ja har ya kai anguwarsu bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mai ba. Sanin ana gidansa an je kai akwatuna ya sa ya wuce gidansu da ita har gaban flat ɗinsu. Ya kai motar sannan ya kashe ya fito ya rufe ya zagayo ta side ɗinta ya buɗe motar yana kallon ta ya ce, "Come out." A hankali ta fito daga motar ya wuce ƙofa ya buɗe ya shiga. Hakan ya sa ita ma ta bi shi ta shiga. Uban kati ta gani akan kujera da wani haɗaɗɗen ƙaramin box da bandir na kuɗi daban-daban da ba ma ta san yawansu ba. Ya nuna mata da hannu bayan ta shigo ta maida ƙofar ta rufe. Ya ce, "These are all your things. Ki kwashe ki ban nan wajen." Ya yi magana ya yi straight. Kallon abin ta yi ta san abubuwan biki ne, sannan ta ɗaga kai ta kalle shi. Rawa jikinta ya fara yi but ta daure a hankali ta ce, "Ni babu abin da zan yi da su. Ni ba ruwana, ban ma san shirye-shiryen bikin wa ake yi ba. Ai na gaya maka ranar ka tafi ban ƙara ganin ka ba sai yau. Ni ba zan aure ka ba don ba na son ka." Tunda take magana ya tsaya cak, sannan a hankali ya juyo kalle ta. Hannun shi ya sa kan glasses ɗin idanun shi ya cire ya kalle ta. Ɗauke kai ta yi sauri tana wasa da yatsunta. Sakowa ya shiga yi daidai ƙarshen state ɗin Ya tsaya yana kallonta, gabanta na faɗuwa. Yana kallonta still ya ce, "What did you just tell me?" Kasa magana ta yi, ƙirjinta na mugun bugawa don yadda take jin muryar shi kamar zai doke ta. Ganin yadda jikinta ke rawa ya sa ya girgiza kai kawai ya juya ya fara tafiya. Ganin ya juya ya sa murya can ƙasa a tsorace ta ce, "Wallahi yanzun nan zan je na gaya ma Ammi da Dad da kowa abin da ya faru ranar nan, saboda a fasa bikin nan, ni ba zan zauna da kai ba." Ta yi magana tana juya ta wajen ƙofa. Cak ya tsaya gaban shi na dukan uku uku. Ya san Du'a ba wani hankalin kirki ne da ita ba. Yarinyar da ya sa ta iya gaya ma ubanta aure take so, za ta iya zuwa ta faɗi komi yanda ya faru. Da wani irin sauri ya juya ya sako buɗe ƙofa ya fito. Allah ya so shi babu kowa a compound ɗin, don duk ana gidan Hajiya Ammi ne kawai ya san ba a je da ita ba. Har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar falon su, ta ji an fusgo ta za ta yi ihu, ya sa hannun shi akan bakinta ya danne ya ɗauke ta cak. Tana ihu amma babu mai ji. Flat ɗin shi ya shiga da ita, ya maida ƙofar ya rufe, ya sa key, sannan ya sama da ita tana shure-shuren ƙafa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan rigima da Du'a ta ƙwalƙwalo makanta. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.